Muƙaman siyasa muƙamai ne wanda dukkanin gwamnati ta hau kan karagar mulki takan zaƙulo mutane waɗanda suka cancanta, waɗanda za su taimaka mata domin gudanar da wannan gwamnatin. Haka zalika, muƙaman sukan haɗa ƙungiya wadda za su taimaka masu domin cimma wasu muradu nasu ko kuma na gwamnatin da ta kafa su. Hakan ne yasa ƙungiyar Permanent Commissioners da Permanent Members ta ɓullo da wani shiri na musamman domin taimaka masu ɗan ƙaramin ƙarfi a dukkanin ƙananan hukumomi 14 da ke jihar Zamfara, wanda a wannan yanki a wannan lokacin ƙungiyar ta zaƙulo masu ɗan ƙaramin ƙarfi inda ta tallafa ma kowannensu da naira 5,000 domin su ji daɗin taimakawa wajen ci gaba da ƙananan kasuwancinsu. A lokacin da ake gabatar da wannan tallafi wanda ya gudana a fadar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, wanda da farko an fara gayyato shugaban ita wannan ƙungiya, Malam Lawal Ɗan'antu, wanda ya jawabi dalilin da yasa suka yi ƙoƙarin girka wannan ƙungiya da ma manufarsu ta yin wannan tallafi. A mai girma ciyaman, gashi ƙungiyar ku ta Permanent Commissioners da Permanent Members ta gudanar da wannan tallafi ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Me jawo hankalinku na yin wannan tallafi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala nabiyil karim. Wato na ɗaya dai muna gode ma Allah madaukin sarki da ya nuna mana wannan lamari da muke gabatarwa. Amma gaskiya musamman abin da ya jawo hankalinmu, mun tsaya mu yi nazari, mun yi tunani bisa ga karamcin da mai girma gwamna ya muna na ɗauko mu cikin miliyoyin mutanen Zamfara ya ba mu appointment domin mu taya shi riƙa wannan jiha da ayyuka daban-daban, fanni daban-daban. Kuma mun kai la'akari da shi kan shi mai girma gwamna yakan zagaya da iyalansa shi ba mutane tallafi irin wannan da wanda ya wuce wannan. To sai muka ce mu daidai ƙarfin mu za mu iya zaƙulo mutum 1,800 ba su tallafi naira 5,000 5,000 a faɗin Zamfara domin mu gode ma Allah kuma mu yi godiya ga shi mai girma gwamna bisa ga karamcin da ya muna na ba mu appointment, kuma mu tallafa ma mutane da suke cikin raɗaɗi na talauci da halin da ake ciki na yanzu domin su samu sauƙi. Sannan kuma mu nemi tubarrakinsu da addu'a zuwa ga mai girma gwamna da kuma neman goyon bayan su musamman ga zaɓe mai zuwa akan mai girma gwamna ya dawo saman kujerar shi ta zama gwamna karo na biyu. Wannan abun shi ya ja ra'ayinmu mun kai wannan shiri, kuma wannan shi ba shi ɗaya ba ne. Bayan wannan shiri akwai na heshin maganin sauro da muke yi kowace local government, kuma akwai tallafin da mun ka kaddamar yau na ba na biyan school registrations. Mun biya mutum ɗaya daga FUG guda, kuma ɗaya wani malami da ke karatu a Niger, ita ma an biya mata 30,000. Shi kuma na FUG an yi mashi 47,000. Kuma in Allah ya so za mu ci gaba da yin wannan tallafi domin mun yi wasu local government, mun yi Mafara da Maradun, mun yi Maru da Bungudu, mun yi Zurmi da Kauran Namoda, mun yi Tsafe, yanzu ga mu Gusau. Yanzu insha Allah muna shirin daga za a yi mu tafi Anka, Bukkuyum da Gumi, Bakura, Birnin Magaji da Shinkafi in Allah ya so. Kuma kowace local government muka ba da mutum 100, amma muka yi kaddamar da mutum 50 a gidan sarki, sannan sauran mutum 50 muka bi su ɗaiɗaiku wanda ba sai an yi program ba a ba su. Haka muke yi. Insha Allah duka duka jimilla za mu ba mutum ɗaya 1,800 tallafi in Allah ya so.
A wani fata kake da shi ga su waɗanda kuke baiwa tallafi?
To muna masu fatan alheri da kuma jan kunnen su su dibi girman wannan 5,000 ɗin, domin akwai wata mata da muka samu labari ta mallaki gidaje da motoci da abun hawa daban-daban, da ana mata irin wannan interview din take faɗa cewa daga naira 2,000 ta fara. To duk da ke sana'a kwai da kwai ko sana'ar rake ko shayi ko shushana ko faci, duk wanda aka ba 5,000 mun tabbatar da in Allah so sai shi jari, kuma idan ya riƙe to abun yana iya girma ya zama wani abu. Kuma na ba shawara da Allah su kuɗin da ake ba su to su yi amfani da su ta hanyar sana'o'insu domin a samu ci gaba nan gaba, su yi alfahari da mu kuma su yi alfahari da mai girma gwamna.
Masha Allah, muna godiya mai. Haka zalika an gayyato Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello Gusau, wanda ya yi jawabi tare da sanya albarka a wannan taro.
Ba shakka wannan tunani tunani ne mai kyau, don ba abin da yake da sha'awa irin taimako, domin in ka ƙarfafa mutum kuma ka ƙarfafa addinin ka ne.
Domin ya huta da ya shige-shige, ya ɗauke-ɗauke wasu abubuwa, amma wannan sana'a da yake yi, duk yadda take, zai ji daɗi don ya samu abin da zai riƙa. Muna fatar ba tare da ɓata lokaci ba, Allah ya sa wannan abu ya dore.
Amin, mataimakin addini.
Kuma Allah ya sa a ci goma da aka yi.
Amin, sahibul karamati.
Kuma wanda suka kirkiro wannan abu, Allah ya saka masu.
Amin, mai aikin musulunci.
Kuma yadda muka haɗu haka, Allah ya haɗa mu a cikin
Amin, malam. Amin, bawan Allah.
Ya muna fata za a ci gaba da Assalamu alaikum.
Numfasawa lafiya.
Numfasawa.
Haka zalika an gayyato shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Honorable Sanusi Muhammad Sarki, wanda ya yi jawabi ga waɗanda sun ka karɓi a wannan tallafi.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi. A gaskiya wannan tsari tsari ne mai kyau wanda ainihin jagoranmu a mai daraja gwamna ya taimaka ma mutane, musamman masu riƙe da mukamai a faɗin jihar Zamfara ga baki ɗaya. Wannan abun yabawa ne ga wannan ƙungiya ta ainihin permanent commissioners da permanent member. Suka ga ya kamata a ce su ma ba za su bar mai daraja gwamna da aiki ba, su ma wajibin su ne, tunda an ba su mukamai suna dan samun wani abu cikin dan abin da suka samu ne, suka ga ya kamata a ce su tallafa ma al'umma. So wannan tsari da wannan ƙungiya ta yi, na farko abun yabawa ne, na biyu kuma muna yi muku addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara taimakon ku, kuma Allah shi ƙara ba ku ikon gudanar da wa'annan ayyuka alkhairi na alkhairi. Alhamdulillahi, mai daraja gwamna yana irin wannan tsari a dukkan faɗin jihar Zamfara gabaki ɗai wanda ake yi a ƙarƙashin ƙananan hukumomi. Yanzu haka na sa akwai sauran ƙananan hukumomi da ake zagayawa da ake ba ainihin mutum 500, ana ainihin mutum 500 daga kowace ƙaramar hukuma, ana ba su wannan tallafi na naira 10,000 10,000. Wannan gwamnati kowa ya san gwamnati ce wadda take so al'umma su dogara ga kansu, ba gwamnati ba ce wadda take son koyaushe a ce ita kake jira. Shi yasa ake ƙirƙiro abubuwa da dama ƙarƙashin jagorancin ainihin shi da daraja gwamna da duka ainihin hukumomi da ake yin wannan. Don haka muna roƙon Ubangiji Allah shi taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Waɗanda kuma suka samu wannan tallafi, Allah ka riƙe masu, ya sa su ma su tallafa masu gaba. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bayan gama jawabinsa ne sai aka gayyato shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda babban mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara, Alhaji Ibrahim Ma'aji, wanda ya yi jawabi a madadin shugaban jam'iyyar na jihar Zamfara.
Eh, ga kamar tsoron saboda
Kamar yadda kuka sani, gwamnatin mai girma Bello Matawallen Maradun gwamnati ce ta tallafa ma al'umma, gwamnati ce mai son al'umma su ci gaba, gwamnati ce mai son al'umma su ji daɗi. Saboda haka ya zaƙulo mutane daban-daban, ya ba su mukamai daban-daban na kwamishinoni da special advisors da director generals da permanent members da permanent commissioners da special assistants da special advisors, seniors special assistant. Ya zaƙulo wannan abubuwa ne ko kuma wannan mukamai ya ba mutane domin a tallafa ma al'umma. To wannan ƙungiya tana cikin ƙungiyar da gwamnati ke alfahari da ita, domin ƙungiya ce wanda zana ta yi tunani ta ga cewa ya kamata ta taimaki al'umma. Kuma taimakon al'umma da za ta yi shine na cewa ta taimaki al'umma wa'anda muka ce grassroots na can ƙasa, shine a ta yi wa abin da feshin kashe sauro, kuma tallafa wasu al'umma da wani tallafi domin su ƙara su ja jari. Wannan tallafi da muke gani ba ƙaramin tallafi ba ne, domin shekaran jiya ina sauraron rediyo, a cikin rediyon America na ji wata mata da adda gidaje da motoci da babura da abubuwa daban-daban. Na ji ɗan jarida tambaye ta, "Nawa ne jarinki?" Ta ce wallahi da 2,000 ta fara. Saboda haka nan a wannan jari da aka baku na 5,000 tallafi ne ga jari da aka gare ku. Wataƙila mai yiwuwa in aka tambaye ka shekara mai zuwa, 5,000 ɗin nan in Allah ya ta zama 500,000 ko kuma 200,000 ko 300,000. Saboda haka nan ina ba ku shawara cewa ku dage ku riƙe Wannan abu da aka ba ku, ku tallafa ma kanku, ku tallafa ma al'umma. Domin a kawai yadda babanmu ya faɗi, ana wannan abu ne domin a samu dogaro da kai, domin dogaro da kai shine babban muhimmin abu ga ɗan adam. Ko da yaushe idan aka baka tallafi aka ga mutum ya tsaya da kai ne, za a ce mutum ya san ciwon kai ne. Gobe ya tashi ba da 100,000, kai za a kira. Jibi ya an ce na wanda san ciwon kai ne, kai za a kira. Saboda haka nan wannan gwamnati ta tana kira gare ku da cewa ku riƙe wannan abin da aka baku, ku yi amfani da shi domin tallafa maka ku da al'umma. Kuma gwamnatin mu, a gwamnatin mai girma Bello Matawallen Maradun, a shirye take, kawai nan gaji mai girma kantoman karamar hukumar mulki ya faɗi, tana nan tana raba alhairai daban-daban: 10,000, 20,000, 150,000, 30,000, 20,000. Duk wani abu tana yi don ɗan tallafa ma al'umma su ta cikin raɗaɗin talauci. Saboda haka nan, da ikon Allah, nan gaba kaɗan gwamnatin ma suke son ta yi, yan an ce ina masu 10,000 10,000, a yi biɗa, a yi biɗa, babu. Yan an ce ga 20,000 20,000, sai a biɗa masu biɗa, a ce babu. Saboda haka nan muna roƙon Allah da girmansa da rahamarsa ya sa wannan al'amari da aka yi zai zama sanadiyar tsira gare mu baki ɗaya da sanadiyar cin zaɓen mai girma gwamna Matawallen Maradun 2023, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jim kaɗan bayan gama miƙa wannan tallafi, mun zanta da ɗaya daga cikin wanda sun ka amfana da wannan tallafi, inda ya godiya ga wannan ƙungiya tare da nuna irin yadda wannan tallafi ya tallafa masa da kuma da zai yi ƙoƙari ganin cewa ya inganta kasuwancinsa.
Malam, da farko za ka fara gabatar da cikakken sunan.
Sunana Jafar Su.
Malam Jafar, ga kuna cikin waɗanda sun ka amfana da wannan tallafi. Me an ka baka?
An bani tallafi na
Waɗannan 5,000 ta yaya za su sun ka taimake ka?
Za su taimaka min da zan ƙara sa su cikin jarin da nake wata sana'a da su.
A dama kana wani kasuwanci kenan?
Ɗan ƙaramin kasuwanci.
To, wace godiya za ka yi ga su waɗanda sun ka baka wannan tallafi da ma mai gidansu, gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda saboda damar da ya ba su ne su kuma sun ga cewa ko buƙatar ire-iren ku su zaƙuro su domin tallafa masu?
To, ina godiya da shi Excellency Matawalle da ya ba da wannan tallafi a tallafa ma mutane ƙananan masu ƙananan sana'o'i. To, muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ka biya mashi da buƙatarsa. Mun gode.
Masha Allah, muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.